Ana zanga-zanga a birnin Tehran bayan Donald Trump ya sanar cewa gobe ne za su yi signing yarjejeniyarsu da ƙasar Iran. Sai dai magoya bayan IRGC, wato Islamic Republic Guard Corps of Iran, sun ƙi yadda. Sun ce an ba da cin hanci da rashawa ne wa Foreign Minister na ƙasar Iran Abbas Araghchi da kuma Speaker Mohammed Bagher Ghalibaf. Suka ce to idan kuka yi signing wannan deal ɗin, ya jinin shugabanninmu, ya jinin Ayatollah Ali Khamenei shugabanmu? Eh, me za ku ce? Me za ku ce bayan an kashe su, kuma yanzu kuna bin ƙasan Amerika da Isra'ila? Suka ce ba su yadda ba. Suna nan duk a babban birnin Tehran suna zanga-zanga cewa su ba su yadda a yi signing deal, yarjejeniya ba tsakanin ƙasan Amerika da Isra'ila. Sai dai Foreign Ministry na ƙasar Iran, wato mataimakin Abbas Araghchi Ismail Baghaei, ya fito ya ce wannan sanarwar da Donald Trump ya yi akan cewa za a yi signing deal tsakanin su da Amerika ranar Lahadi, wannan ba gaskiya ba ne. Ya ƙaryata, ya ce dai akwai maganar signing deal amma ba ranar Lahadi ba ne. To sai dai ko shi Donald Trump yana cewa ya sanar cewa ranar Lahadi ne za a yi signing deal ɗin. Bayan an yi signing deal ɗin kuma, a take ƙasar Iran za su buɗe Strait of Hormuz. Dole kuma su buɗe Strait of Hormuz, wato a take za su buɗe Strait of Hormuz. Yana ɗaya daga cikin yarjejeniyar da aka yi cewa bayan an yi signing deal cewa akan cewa Isra'ila za ta bar birnin Lebanon, wato za ta yi de-escalate, za ta yi withdrawing ɗin sojojinta. Sai dai na karanta labari a gidan Channel 24 Hebrew Media, wato Channel 24 Isra'ila, Channel 24 Hebrew Media. Na karanta inda suka ce ƙasan Isra'ila suka ce wannan gentle agreement da ake tsakanin ƙasan Iran da Amerika, wannan is a shit, shirme ne kawai, ba su yarda da shi ba. Sannan suka ce ko da an yi signing agreement tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Iran, to sun ce fa ba za su yi withdrawing sojojinsu ba, wato ba za su ɗibe sojojinsu daga ƙasar Lebanon ba. Suka ce sojojin suna nan a ƙasar Lebanon. Suka ce ba za su kwashe sojojinsu ba. Sai dai akwai yarjejeniya, yana ɗaya daga cikin yarjejeniya, Amerika ta yarda cewa dole ƙasan Isra'ila su ɗibe sojojinta. Sai dai ni a tunanina har yanzu ban yarda ba cewa wayannan mutanen akwai wani abun da suke shiryawa amma ba su bayyana shi ba. Akwai wani abun da suke shiryawa wa ƙasan Iran. Ban sani ba ko ƙasan Iran sun yarda. Ban yarda da wannan deal da Donald Trump yake ta insisting cewa ya yarda duk abubuwan da ƙasan Iran suka yarda, ya ce ya yarda, kuma ya ce za a yi making deal. Ina ganin kamar akwai wani maƙarƙashiyan da suke haɗawa ƙasan Iran. Amma dai bari mu jira mu gani. Yanzu dai mutanen ƙasan Iran sun fito, zan sa muku videos ɗin suna zanga-zangan cewa ba su yarda ba, ba su yarda a yi wannan deal ɗin ba. Ya jinin shugabanninsu da aka kashe? Me yasa Abbas Araghchi da Speaker Mohammed Bagher Ghalibaf suke chasing ɗin wannan a yi deal, a yi deal tsakaninsu da Amerika? Su ba su yarda ba. Sannan kuma Donald Trump ya ƙara rubutawa a pejinsa inda ya ce bayan wuri an samu zaman lafiya, wuri ya zama very calm, ba tashin hankali, to kuma su za su yi amfani da B2 bomber nasu wurin shiga ƙasan Iran su je su ɗauko uranium enriched 440 kilograms wanda yake zuciyarsu cewa sai sun ɗauko wannan 440 kilograms. Sai dai maganan Donald Trump ba a ɗaukan shi serious saboda mutum ne wanda in ya tashi kawai sai ya watsa labari ba tare da tunani ko hikima ba, sai ya watsa labari anyhow. So maganan shi is a beautiful nonsense, ba a yarda da maganan shi. To me za ku ce dangane da maganan Donald Trump da ya ce za a yi signing deal da yarjejeniya tsakanin ƙasar Iran da Amerika, sannan kuma mutanen ƙasan Iran sun fito suna zanga-zanga cewa ba su yarda ba, ba su yarda ba, har ma suna zargin cewa Abbas Araghchi da Speaker Mohammed Bagher Ghalibaf sun karɓi cin hanci da rashawa ne, shi yasa suke ƙoƙarin a yi signing wannan deal ɗin, kuma suna ta bin Amerika, suna ta bin Amerika, ba su yarda ba. Sai dai police a birnin Tehran sun zo sun kewaye saboda sun samu labarin cewa mutane sun yi yawa magoya bayan IRGC suna cewa ba su yarda ba, ba su yarda ba, ba su yarda ba, ba su yarda ba, Abbas Araghchi da Mohammed Bagher sun karɓi cin hanci da rashawa. So da Allah ku sa mana a comment section me ra'ayinku dangane da wannan magana, sai mun ji ku.